Yudalluna bi qihfiha.
Bi qihfiha.
Eh, Hausan Adam.
Wato dumbuje, kun san irin menene zan sa dumbuje muke ce mushi ko? Ina yadda dabino yake fitar da 'ya'ya, me kuke kiran shi anan? Za a gan shi ai a cunkuɗe, ko ba haka bane? A haɗe. Eh, kamar na inabi ba, grapes haka. Eh, sai ya zama da cewa suna iya shan inuwa da nonanta. An gane ko? Nonon rumana. Mun gane wannan Hausan ya zo yanzu? Na'am. To mana sai yake ce mana, annabi yake cewa wa yubaraku fi risli, kuma za a yi albarka a cikin arrisli, raƙuma. Za ka ga cewa a cikin dabbobi kenan ko? Hatta annal liqha min al-ibli, za ka ga cewa ɗakira, ma'ana nono da ake tatsa na raƙumi, la takfil fi'ama minan nasi, tana isan jama'a da yawa na mutane. Alfi'am jam'i ne na alfi'a, fi'ama minan nas, jama'a masu yawa. Walliqahatu min al-baqar, tatsa kuma da ake tatsan nono na shanu na sa guda ɗaya, la takfil qabila minan nasi, tana isan kabila, tribe. Mun gane ko? Sai ya ce walliqahatu min al-ghanami, nonon da ake tatsa, ana fata an gane ko? Ma'ana hantsan nono kenan, ga da aka ce hantsa na nono na ainihin tinkiya ko akuya, ya ce la takfil fakhida minan nasi, tana ishan waɗansu jama'a kaɗan haka daga cikin mutane, mutanen gida haka, zai iya isan mutanen gida ko ka ce mutanen unguwa. Sai yake cewa fa baina, ma'ana kaga cewa Allah ta'ala ya dawo ma ƙasa da dukkan abin da ke ƙasa a cikin albarka ta ko? Fa baina ma hum kadhalika, ana cikin irin wannan halin, in ba'asa Allahu rihan, Allah sai ya ƙara aiko wani irin iska tayyiba mai daɗi. Mun gane ko? Fa ta'khudhuhum, sai ta kama mu'minai, tahta abatihim, ƙarƙashin hammatansu. Fa taqbida ruha kulli mu'minin, sai ta ɗauke ran dukkan wani mu'mini, wa kulli muslimin, da dukkan wani musulmi. Wa yabqa shararun nas, sai kuma a shararan mutane, lalatattun mutane, su ne za su yi saura a doron ƙasa. Ya tahara juna fiha, suna kisa, suna fada a cikin doron ƙasa, taharujal humuri, kamar irin yadda dabbobin daji ko jakuna ke fada. Annabi ya ce fa alaihim taqumu sa'a, akan waɗannan mutanen ne tashin kiyama zai kawo, zai auku. A wani mariwa yake cewa a inda ma za a kira a lokacin shirarun nas, wani mutum ne zai ɗauko yarsa ya zo fili ya kwanta yana zina da yarsa, ana mai tafi ana dariya, akan shi ne za a busa ƙahon kiyama. Allah kanka nuna mana lokacin. Mana sai cewa hadha min aqwal adilla ala istimrariyyati ta'ifati al-mansura. Wannan dalilai su ne mafiya ƙarfin dalilai da ke nunewa akan ci gaban wato jama'a ahlus sunna wanda Allah zai taimaka, alqa'imatu, waɗanda suke tsayuwa alal manhaj salafi, akan tafarkin annabi da sahabbai, ila qiyamis sa'a, har zuwa tashin alqiyama. Malai ce fa hadhihi akhbarun sahiha, wa inna hadisai ne ingantattu, thabitatun an annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda suka tabbata daga annabi. Yajibu al-imanu biha, wajibi ne ai imani da wa'annan hadisan, wa tasdiquha, da kuma gaskata wa'annan hadisan, wa i'tiqad ma tadammanathu min al-khabar, kuma sai mun kudirta mun yadda da abin da hadisan nan suka zo da shi na ba da labari. Hakika annaban Allah Isa zai dawo kuma zai sallah bayan Imamu Mahdi kenan ko? Waɗanda suka ce Annabi Isa ba zai dawo ba, aqida ce ta yan bid'a mu'tazilawa. Kowane ne ya faɗa ɗan bid'a ne idan ya ce Annabi Isa ba zai dawo ba, aqida ce ta yan bid'a. Ina ba ta mun gano wannan qadiyar da kyau ko? Saboda haka al-Imam Suyuti a cikin bayaninsa da ya akan littafinsa daruratu au daruriyatu menene al-akhdhu bil kitabi was sunna au at-tamassuk bis sunna wal kitab, yake cewa duk wanda ya inkarin dawowan Annabi Isa, wannan mutumin ya kafirta, saboda yayi inkarin abin da yake ma'lumu min ad-din bi darura. Ina ba ta mun gane ko?
Wanda insha Allah gabanin mu tafi za mu yi bayani akan dawabitu tabdi' kuma menene dawabitu takfir, wanda insha Allah subhanahu wata'ala ko wannan ko gaba in Allah yadda za mu yi bayani domin mu tsaya kada kuma mu kama hanya da tafarkin khawarij, ba dinga kafirta mutane kai ko anyhow. Mun gane ko? To malam sai ke cewa wato min al-khabari bi baqa'i hadhihi at-ta'ifatu al-mansura, da suke bayani akan wanzuwan wa'annan jama'a masu tsira, wal firqatu najiya, da kuma jama'an da za su samu nasara, alqa'imatu, waɗanda suke tsayuwa, bidinillahi, da addinin Allah. Wa hadha min rahmatillahi ta'ala, wannan rahma ne na Allah madaukakin sarki, wanda Allah ta'ala ya bashi fahimtar manhajin salafi, haƙiƙa rahma ce daga Allah madaukakin sarki bi ibadihi, ga bayansa, wa tamamu hikmatihi, da kuma cikin hikimar Allah, wa adlihi, da adalcinsa, wa annahu la yatruku ibadahu hamala, kuma Allah baya barin bayansa haka nan kara zube. An san dai kara zube ko? Allah ya basu babu umarni, babu wani abu. Allah baya barin bayansa haka. Malai cewa amma min haythul waqi', amma idan muka duba akan alwaqi'ul malmus, irin abin da muke gani currently yanzu da ababen da ke faruwa, shine alwaqi' almalmus. Fa inna wujuda, lallai samuwan a'immatad din, shugabannin addini, manyan malamai, manyan malamai, wa man ala nahjihim, da waɗanda suke wa ulama'il umma, da kuma malamai na al'umma, wa man ala nahjihim, da waɗanda suke kan irin tafarkinsu, منذ عهد الصحابة رضوان الله عليهم, tun zamanin sahabbai, Allah ya ƙara musu yadda, mururan bi ahdi tabi'ina, kuma ya zo ya shuɗe ga lokacin tabi'ai, ma'ana ya zo ya wuce har zamanin tabi'ai, summa atba'ahu, sannan mabiyansu, ila jami'i qurunil islam, har zuwa gaba ɗaya karnoni, generations na musulunci, ila yawmin haza, har yau ɗin nan da muke gana. An gane ko? Haza wallazi la yaqlu zamanu minhu, kuma babu wani zamani da zai wuce baka samu ga da'awa ta salafiya tana gudana ba. Wa ala sabilil misali, ga ku akan ta a yau. Muna ganewa ko? Liman lamin akbaril adilla, yana daga cikin akbaril adilla, mafi girman hujjoji, wal barahin, da dalilai, ala istimraril manhaj salafi wa baqa'ihi, akan cewa haƙiƙa ta farkin magabata abu ne mai ci gaba, kuma shine zai wanzu ila qiyamis sa'a au ila ma sha Allah. Allah ka sa mana cikin su. Yaqul al-imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah ta'ala, al-imam Ahmad yana faɗi fi muqaddimati risalatihi, a cikin muqaddimar littafin sa ar-radd ala al-jahmiyya was sanadiqa. Dama mun faɗa a can baya ko? Cikin tasanif da aka yi, yake cewa alhamdulillahi alladhi ja'ala fi kulli zamanin fatratan min ar-rusul baqaya, fi kulli zamani fatratin min ar-rusul baqaya min ahli al-ilmi. Imam Ahmad ya ce dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya sanya a kowane zamanin da aka yi fataran manzanni. Me fataran manzanni? Zamanin da ya zo ya shige, manzo ya rasu gabanin a aiko wani manzanni. To godiya ta tabbata ga Allah da Allah madaukakin sarki ya kyala waɗansu saura cikin ma'abota ilimi. Ma'ana duk sanda manzo ya rasu, ai Allah yana aiko wani manzo bayan tafiyar shi ko? To dan wannan lokacin da ya wuce shine ala fatratin min ar-rusuli, wato fatratin min ar-rusul, zamanin da a ce kila zaka ga an samu distance shekara 200 ko shekara 300 ko shekara 500 ko tsakanin wannan manzon da wancan manzon. To wannan tsakankanin kaga ai ba manzanni, ko akwai manzanni? Ba manzanni. Shi ne yake cewa to godiya ta tabbata ga Allah da ya sanya a zamanin da aka yi fataran manzanni, Allah madaukin sarki sai ya sanya waɗansu ma'abota ilimi. Ashe manzo ne zo ya karantar da al'ummarsa, to akwai sauran ɗaliban da suke tsaye suke riko da sunansa. To yau ma har yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam da babu manzo bayansa, To da ya tafi, har yanzu akwai waɗanda suke riƙe da karantar wanda yake kai. Ban sai ba ko an gane maganar da Imam Ahmad yake nufi. Na'am. To menene aiki wa'annan malaman? Yake cewa yad'una man dalla ila al-huda, suna kiran duk wanda ya bace, suna ce mai zo ka lizinci shari'a, ku shari'a, ka zo ka riƙe shari'a. Wa yasbiruna minhum ala al-adha, kuma suna yin haƙuri akan cutarwarsu. Ya salam, ya salam! Kai ne fa zaka zo kana kiran mutane da Allah ta'ala, mali ad'ukum ila an-najati wa tad'unani ila an-nar. Ma'ana maganan kenan, ko ba haka ba ne? Da suka zagi Annabi Salih, suka zage shi, suka ce huwa bal huwa kazzabun ashir, eh, magaryaci ne, matsiyaci ne. Me ya ce? Sai ya ce fasata'lamuna gadan man al-kazzabul ashir. To Allah ya kai mu gobe kiyama, za a gano waye makaryaci kuma waye asharari. To haka manzannin da malaman suna cewa ku zo ku riƙe manhajus salafi, ana zagin su, 'yan ta'adda ne, 'yan kaza ne, amma suna haƙuri. Alhamdulillahi, muna gode ma Allah da gwamnati yanzu na duniya take gane cewa da'awar Ahlus sunna suke son zaman lafiya. Muna gode ma Allah madaukakin sarki akan haka. Allah ta'ala ya ƙara ba su nasara kuma su fahimci haka. Shine malam sai yake cewa yuhyuna bi kitabillahi mauta, suna rayar da matattu. Da me suke rayar da su? Da littafin Allah. Aw man kana maitan, ku tsaya mana. Aw man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi dhulumati, yamshi bihi fi an-nasi kaman mathaluhu fi dhulumati laysa bi kharijin minha. Ai wannan ne magana da Imam Ahmad ya istinbatin sa, ko ba haka ba ne? Eh, ba sai na fassara muku ba, ko in fassara muku? Allah yake cewa aw man kana maitan, yanzu kamar mutumin da ya kasance matacce. Wannan majazi ne ko? Duk da malaman suna inkarin majaz. Yanzu mutumin da ya kasance matacce, ma'ana jahili, an gane ko? Ya mutu, jahilci da jahiliya duk sun kashe shi. Allah ya ce faja'alna lahu nuran, muka sanya mashi haske, yamshi, fa ahyaynahu, muka rayar da shi, waja'alna lahu nuran, muka sanya mashi haske, yamshi bihi fi nasi, yana tafiya da hasken a cikin mutane. Allah ce kamar masaluhu fi dhulumati laysa bi kharijin minha, zai daidai da wanda yake cikin duhun jahilci da shirka da biɗa, wanda kuma ya ki fita a cikin duhun nan? Zai daidai? Ba sai daidai ba. Ɗan kwana kamar ba a gane ba ba za a gane ba, ba a gane ba da kyau ko? Ma'ana ilimi, littafin Allah shi ke raya al'umma. Mun gane ko? Jassa duk wanda ke son ka, wanda za ka yi da shi. Yanzu misali, bari in faɗi muku wani abu, bari in faɗi muku wani abu. Malam Ibrahim, Allah ya saka mai da alkhairi, wa faqakum Allah ta'ala jami'a. Duk inda kaga dan biɗa yana zagin sa, baya son sa, hizbi ne, wane ne, zagin sa yake, ko ba haka ba ne? A nan ƙasar ta Ghana. Amma kuma duk inda ya tafi sai Allah ya wurga tsoronsa a cikin zukatansu. Wannan wani alama ne na nasara, alama ce ta cin nasara. Kaga cewa kana zuwa ɗan biɗa ya iya sunkuyar da kai, ya kasa magana, yana tsoron me zaka je, haske ne Allah ta'ala ya baka. Haka abin yake. Allah ya sauke. Wato abin haka yake a ko'ina, a kowane zamani. Malam Imamu Ahmad yake ce mana, yake cewa wa yubassiruna bi nurillahi ahlul ama, kuma suna buɗe idanun makafi, suna buɗe ma makafi ido, bi nurillahi, da hasken Allah. Eh, su wa'annan malaman, fakan min qatilin li iblis qad ahyahu. Fakan a nan khabariya ne, akwai mutane da yawa da aka samu wanda Iblis ya gama kashe su, ya halaka su, amma malamai da suka basilin juhudinsu sai suka raye wa'annan mutane. Ban sani ba ko ana ganewa. Eh, wa kan min dalin ta'ihin, so da yawa an samu batacce, ɗimautacce, wanda ya confuse, an gane ko? Qad hadauhu, amma sai suka shiryar da shi. A ɗauki makami a je a yaƙi gwamnati, an kashe 'yan uwanmu kaza, malam gadani.